Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wuni, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri. Shiri ne wanda muke ma laƙabi Tambaya Mabuɗin Ilimi. A shiri ne wanda muke tattaunawa da kowane ɓangare, mu kira kowane ɓangare domin mu ji ta bakinsu, domin mu ji irin ƙalubalen da suke fuskanta. A bisa ƙa'idar shiri, mukan lalabo masu gidajen dambe, sannan mu lalabo supporter, 'yan kallo, sannan mu lalabo 'yan dambe, ɓangaren 'yan dambe, domin mu ji irin nasarorin da suka cimma da irin ƙalubalen da ainihin 'yan dambe suke fuskanta a harkar dambe. Da farko, ni mai gabatar da wannan shiri, sunana Muhammad Abbas daga nan garin Ogere, nike ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kamar yadda kun ga sani dai, kuka saba gani sannan kuka ci gaba da gani a cikin 'yan kwanakin nan, a nan cikin garin Ogere muna tare da zakakuran 'yan wasa waɗanda sun ka haɗa da Dogon Dogon Mai Takwasara, sannan sun ka haɗa da Shagon Jango, yaro mai lokaci na ɓangaren Gurmaɗa, inda duk masu biyan mu jiya za su ga irin wasan da Shagon Jango ya yi da shi da Bahagon Autan Fafa a nan cikin garin Ogere. Dambe bai gwani ba, kasancewar za a iya cewa turmi na farko an ka yi, za a je turmi na biyu kuma Allah bai ba. Dogon Dogo yana cikin garin Ogere yana ci gaba da cin karensa ba babbaka, duk da ba a kai wajen ba, bai riga ya nausa ba. Tunda jiya an riga ya je, duk da ma dai abin da ya ɗarme min kai a cikin zuwan Dogon Dogo cikin garin Ogere, inda duk ɗan wasa ya zama bai saba zuwa ba, duk da ba wannan ne zuwan shi na farko ba. A lokacin da suka zo festival na Ogun, a Dogon Dogo ya shigo cikin garin. Sai dai daga lokacin da ya zo zuwa yanzu ya yi performing bisa daga baya kafin ya taho cikin garin Ogere. Tun da baya kafin ya zo cikin garin Ogere, yana jin za a iya cewa akwai wasanni masu zafi waɗanda bai riga ya yi su ba. Sannan a ɓangaren wasan shi da ainihin shi Alasan Ogambo, wanda an kai sani da Garkuwan Bahagon 'Yan Sanda, a lokacin nan ina jin za a iya cewa kusan kashi guda yawa a Alasan kafin Allah shi zuwan shi nan garin. So ko daga kashin da yawa Alasan da na biyu zuwa na uku, na biyu da aka yi a Diye Diye da na uku da aka yi a Alabar Rago, sun ƙara ɗaga Dogon Dogo. So kuma yana jin kafin lokacin nan ne kuma ina jin aka yi damben sarauta. Bayan sun je sun yi buga festival sun koma ne aka buga damben sarauta. Kamar dai abin da nake nuni dai, daga lokacin da Dogon Dogo suka zo garin nan zuwa abin da ya kawo yanzu, Dogon Dogo ya ƙara masoya, sannan ya ci gaba da samun suna a duniya. To abin da ke faruwa jiya, duk da ba za ka iya ma ɗan adam ba, duk abin da ka yi ba za ka iya ma ɗan adam ba. Jiya wani iko na Allah sai ga Dogon Dogo ya shigo cikin filin wasa. Duba da kana lokaci, me ya kamata? Kana lokaci idan ka gara, abin da ya kamata mutane a ɓarke da kuwa, ko kuma su 'yan kallon Ogere su ne suka yi daban da sauran 'yan kallon ko'ina. Yana garawa 'yan kallo sai na ji wasu na faɗin "Gawa ce, gawa ce, gawa ce." Masu kuwa suna farin ciki daban, masu cewa gawa ta su ma daban. Na rasa to wani irin mataki ne ɗan dambe zai takawa a duniya wanda zai kasancewa a ce ya fito, ya kasance ɓangaren kuwa ɗaya ake yi da murna, ba wai wani suka da sauransu. Za a iya cewa Dogon Dogo daga inda an ka fito, daga kusan ina jin kashin da Musa Ali Kanan Bello ya mai a Sokoto da kashin da ai kullum ya mai a jihar Kano, ina tunanin kamar tun lokacin nan bai sake faɗuwa ba. Ina jin yanzu za a iya cewa cikin manyan 'yan dambe masu performing Waɗanda suke su ne duniya take yi da su, ina jin yana shi kaɗai ne wanda ba yawan faɗuwa. Sannan shi kaɗai ne wanda ya ɗauki lokaci halin da ake bai faɗi ba. Amma yanda kuka san tsofaffin 'yan dambe in sun taho sun gara, kana ji ana kuwa ana gawa ce gawa ce, haka sifota wasu suka rinka yi masa. Amma ba duka aka taro hazan ɗaya ba, akwai masu kuwa suna faɗin sarauta dole, sarauta dole da dai sauransu. Inda ya koma ya bi ɓangaren Jamus ya buɗe hannuwa ne. Ina jin duk wanda ya kalli damben nan na Nigeria zai ga ya je ɓangaren Jamus ya buɗe hannuwa ne. So abinda kuma ɗan dambe ka nuhi da shi buɗe hannuwa yana nufin kamar ba kowa, shi bai ga kowa ba. Duk da a wurin kuma akwai madakan shi, akwai wanda za su yi dambe turmi ɗaya har turmi uku, sai dai zuwan dambe zai sa shi faɗi. Akwai Bahagon Autan Fafa wanda ya dambe da Shagon Jango, na san yana iya jure wannan wahala. Sannan akwai Dogon Shegiyar Mota wanda an kai sani Dogon Bahagon Audu, shi ma yana iya jure wannan wahalar. Sannan akwai Dogon Mamman, tunda an saba yi, an je a Ibadan an yi. A Ibadan ma an je an yi damben kuɗi na naira 100,000. Duk da Allah ya ba shi sa'a Dogon Mamman ya bige Dogon Mamman. Amma ai yanzu Dogon Mamman ya zan abokin wasan shi, yana iya jure wahalar shi. Bayan ne bayan wayan gaba da lisawa ɓangaren Jamus akwai 'yan wasa. Akwai 'yan wasa waɗanda za su iya jure wahalar shi a ɓangaren Jamus. An yi ta faɗuwa zuwa da ke. Akwai ire-iren su Bahagon Bodinga, Bahagon Dogon Bodinga. Daga nan kuma sai ya koma ɓangaren kudu, ya yi tungashi can ya tsaya ya buɗe hannuwa ne. Da ɓangaren kudu akwai 'yan damben da ya kamata a ce za su iya wasa da shi. Akwai ɗan Bahagon Biyun Sama'ila wanda yake shi yana iyawa tunda yaro ne mai tasowa yanzu, kowa yana iya bugu tunda ya bigi Shagon Jango, Shagon Jango ya bige shi, kowa ya tsallaka kowa. Duk da a can baya a firan da mun kai da Shagon Jango yana cewa kisa bai yawa ya yi mai, amma dai ai babu komi. Kai mai lokaci, yadda duniya ta riga ta yadda kai mai lokaci ne, aka samu wanda yake mai tasowa na ya tsallake ko so ɗaya, ai in Allah so ya yarda ni dai a nawa tunani ina ganin kamar shi ma ai ya kafa tarihi a kanka. Sannan akwai Ɗan Yalo Autan Sakiru. Ɗan Yalo shi ma ai yana ƙoƙari. Duk wata wahala, duk wata wahala ita Dogon Dogo in dai ba sabo zuwa wace, in dai kamar yadda yake yi na ina ganin kamar ni a nawa zato yana iya jure wannan wahala. Sannan akwai Gurgun Bala, shi ma in ta ɓaci dai duk da tsohon ɗan dambe ne, na san in ta ɓaci in ya ɓaci yana cewa a yi ta. Amma haka bayan ya gama buɗe gaba yana cewa ba kowa ba kowa, Ɗan Yalo Autan Sakiru sai rayuwa ta ɓaci. Ka san ɗan bori ba shi kallon bori. Ya ce waye Dogon Dogo shi ɗaure ya yi a yi. Ya ɗaure za a yi, lokaci ya ƙure. Tunda nan kudancin Najeriya muna sallah irin misalin ƙarfe 6 da kusan 40 ina jin. An ƙule a kai da 50 zuwa ƙarfe 7. Duka dai lokuta ne waɗanda ake yin sallar mangariba. Ana wannan kawai Ɗan Yalo ya ji zai iya kawai akan ɓacin rayuwa kawai ya taho ya ce a ɗaure a yi. Ana ɗaurewa an sa su cikin filin wasa a taka kawai lokacin sallah ya riga ya yi. Wasan ya kwana a nan ba a yi shi ba, amma yau da yadda Allah da izinin Ubangiji da izinin mai kowa wannan wasan kwananne ne. Yau za a bambanta in Allah ya so ya yarda. Yau wannan wasan na Dogon Dogo da shi da Ɗan Yalon Autan Sakiru na ɓangaren kudu wasa ne wanda za a yi. Duk da dai duk mabiyanmu za su ga shekaran jiya an haɗa da hi da Sadiq, Sadiq ya cika baki ya ce gurma da ɗiyan tafasa ne, bugu suke suna wacewa ko da wa ko da baran wa a haɗa. Duk tunaninmu muna tunanin da Sadiq za a yi. Sadiq gari ya waye, Sadiq Har rana yana nan da yamma kawai sai ya bi taro ya wuce. Ya wuce abun shi. Ya mota. Ku ci gaba da biyo mu a yau dai wasan gidan dambe Ciyaman Dan Maliki a Argungu, kamar yadda kuka sani kuka saba. In Allah ya so ya yarda mu haɗu da ku misalin ƙarfe 8 zuwa 8:30 in Allah ya so ya yarda, ko wacce ta ita ta mai ragon bara zai kaya. Wannan wasan babu makawa yau da yadda Allah sai an yi shi. Sannan Shagon Jango ai na san in ma ba a maimaita ba yau da shi da Bahagon Biyu, na san Allah so sai ya shiga kudu. Sai ya shiga kudu ya kamo Bahagon Biyu. Ai abokin yi ne ana yi. Balle ɓangaren Jamus. To ina yi ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu, kai ƙoƙari ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawa, ka yi mana sharing da like da sauransu. Ina muku fatan alkhairi da kyakkyawan zato. A nan nake cewa mu huta lahiya, mu haɗu da ku misalin wannan lokacin ƙarfe 8 zuwa 8:30 na yamma.